Fahimce ni?
Muna sauraron ka.
A lokacin na fara kiran Rahila in gaya mata na fa fara samun ƙalubale. Kuma domin Allah ni auren da zan yi kawai dai ni kaina na san zan yi aure ne dan ina so, amma ba dan wai ko irin na kai level ɗin ba. Tunda karatun da mahaifiyata ta mun, wallahi na san da gaske ne kuma ya hau kaina. To amma kawai wani abin idan aka ce kaddara ce kawai bayan da za ta, kin fahimce ni?
Na'am.
Sai take nuna min ita fa dai za ta rasa ni fa akwai damuwa, kin gane? Kawai dai abun mu na masoya nan dai na ce kawai ke bari, ni na san babar mu tana da fushi, tana da hawa sama, amma akwai lokacin da dole za ta sauko, kin gane? Saboda ba abin da zan koyar miki, ko auren farko ban kai ga na ba ne shi, kin gane? Wanda kuma misali babu mu a lokacin still ta ƙalubale, saboda duk wata uwa tana so ta ga sai ɗanta ya kafu kafin a ce ya fara neman iyali, kin fahimce ni?
Na'am.
To ko aure na farko mahaifiyata ta yi wannan yunkurin, kin gane? Amma mutane suka ringa samun ta aure yarinyar nan, kin ga yanda Nura yake soyayya da baki kaza da kaza, ita hana auren nan faɗin da rabuwa tsakanin su ma za ki iya mutuwa. Babu mu akan wannan maganganun suka ta yi ikon off ta kai wannan auren. Kun fahimci na Maryam?
Na'am, muna
Kuma daga baya duk wannan abin ta watsar da shi, ta zo tana son matata, tana son ya'yan ta fiye da yadda kike tunani. To wannan abun sai ya kulle mun kai akan cewar kai wannan ma fa ko na yi irin wancan kawai mama za ta sauko. Kin fahimce ni? Amma mama ba na manta ko ran da zan tafi ɗaurin aure na ce mata, mama, yanzu ba wani abu da zaki samu ba ni sa a ciki albarka? Ta ce min babu. Kin gane? Wallahi Nura ba zan baka ba tunda rana ta take addu'a, amma ka je Allah ya sanya alkhairi. Ya addu'a da zan yi ma kenan. Sai san ta kira ni sai sa ta yi ta je ta karɓi da dino, tunda ta ce in baka abin da zai sa albarka, ta je ta karɓi da dino. Na ce to Allah ya sa ta da alkhairi. Ta je na karɓi goro, goro ne kai abubuwan goro a wajen wani mai goro, kin gane? Ta tura ni ta ce in haɗa shi da na je muka magana ya bani goro, kin gane? To wannan shine ya ja ni da baki ɗaya har na kai ga na duka wannan auren. Na tunkare shi, na kira babban yayan mu, na gaya masa ta ji ta da, amma duba da yanayin da ake ciki ga fa abin da iyayen yarinya suka ce mun, sun ce mun mu je daga ni sai kai, amma yaya kake gani? Ni na sa ana da abokai wanda dole za su zo su dan taka mun baya mana, kin gane? Da abin da kake kai ma za a ma, ko ba haka ba ne? Da wani zo abokai na zan yi aure, zan yi aure, aka dan fara shirye-shirye dai, aka dan dan kuna da waye dai aka dan, kin gane? Auren bazawara ne ba irin auren mutuwa ba. Muka shirya ranar ɗaurin aure, sai an gaishe to Nura wanda shiri kai ya ce ne to dama dai sun ce mu je daga ni sai kai. Kuma alhamdulillah ga shi na ɗan samu rakiyar abokaina daga Gatari, kuma akwai wasu daga Kano ma za su yi mota za su yi. Kan sai ne?
Na'am, muna sauraron ka, ka ci gaba da bayani. Na'am.
A nan muka same shi. Kenan iya ni da abokanai na ne a wannan motar, saboda sun ce mun zo da already na is already available. Ni kuma gane ni da abokanai na, ko ba haka ba ne? Muka zo. So sai aka ce a bari sai an idar da sallah magariba sai a daura aure, saboda mutane ma sun fara tafiya. Da ce to shi kenan ba matsala. Yayan mu ba ka masa bayani ba matsala, ya zo ya Nura kun daɗe kaza da kaza, muka ga masa abubuwan da ya faru duk da muna waya tun wani hanya, kin gane? So muka zo nan kawai an zo za a ɗaura aure a cikin masallaci, sai na ga ana ta tashi, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya nace a ai ba masallaci za a ɗaura auren ba ne. Yayan ya ce ba yanzu za a ɗaura auren ba ne, sai aka ce a jira babar amarya ta yi waya akan cewar a dakata da ɗaurin auren. A'a, ban ce wannan ya ƙara wannan, wannan ya fita, lafiya lafiya lafiya, a'a shikenan. Kawai sai Annabi Ali ya ce ga ta nan ma ta ƙara su, shi ma ɗaurin auren kenan. Sai ce to da farko dai an dakatar da ɗaurin aure bisa mahaifiyar yarinya ta kira na akan ƙarfin ɗaura aure tana da complaint. Kin gane?
Na'am.
Abokai na duka a cikin falo da yayana, babban yayanmu, kin gane? Yawa wanda akalla kai shekara 50 kuma matansa uku. Kina ji na ko?
Na.
Da abokanai na akalla za mu 10, da ni kuma da Alhaji Ali, ita sirikata in na kenan ta sako yarta a gaba suka taho, daga ita sai ita suka zo suka same mu a wannan falo muka zauna. Sai Alhaji Ali ya fara magana, to aure da abin da ta gaya mun karanta wa aure sai ta zo, amma za ku ji bayani daga gabanta. Kawai sai ta fara yi wa yayan mu bayani ya kuke da shi, ya gaya mata wai ku da ku ɗaya ce a ni babanmu ne da kuma duk duniya ba shi da kamata kin jiki da alaƙa mu da shi. Duk inda shugabanci yake da wani wakilci babu inda ba zan je in tsaya wa Nura ba, saboda na san ba shi da wanda sai dai shi ya cire. To abin da yake faruwa gaskiya ni ban ga tawagar da zan ba da auren ta ba, saboda kai ma ban yarda da kai ba. Kin gane?
Na.
Tana faɗa masa wannan magana sai na ji raina ya ɓaci. Sai na ce ya ce na dan Allah dan Allah ku tashi mu tafi, saboda gaskiya ina da zuciya. Ta ce yaya ku tashi mu tafi, ku tashi mu tafi. Yaya in tana wa kabarin mahaifinmu ta tashi mu tafi. Ce Nura ba na son hauka. Allah ya kusa ya mare ni a lokacin. Ya ce ai ko ma menene ya kamata mu tsaya mu ci jawabansa. Sai sa ne to shi kenan ku zauna ku ci jawaban. Amma ya yi mun afuwa ni fa aure ma na fasa. Sai tafiya ta na fita na sa takal a wajen na ce abokanai na duk wanda idan ya so ya fito waje. Wasu suka fito, Nura ba haka ake ba, Nura ba haka ake ba, kaza da kaza ya kamata mu ji jawaban su. Na ce to wallahi sai dai ku ci, amma wallahi aure ni na fasa. Na fita bakin titi na ce na shiru shiru ina jiran su akan in sun gama su dawo mota mu tafi. Sun gane sun zo sun baza goro da sadaki da waye a falo ana da ɗaukan bayanan da ita uwar amarya ta zo da shi. Sun gane nan ana nan ana nan na ji su shiru, kowa in na kira shi sai sani da hankali, ba zan tsaya ba a yi matsala, ba zan tsaya ba shi. Kawai da na gaji da zama a bakin titi sai na dawo. Ina dawo na zo na same su duka sun fito, a yi maganar aure an fasa kaza da kaza. Ta ce menene dalili? Ai ta ce ba ta ga manya a cikin aure ba. Ta ce to ni da aka ce zo daga ni sai arwali na misali, kuma har na taho da wasu abokanai, ai ba abokanai na za su daura mun aure ba. Na ce kuma duk duniya ba ni da kamar yara, duk duniya ba ni da kamar sa, kuma ya kai matsayin da zai taɓa aure inda ya kai shekara 50 kuma yana da mata uku, yaransa sun kai 10. Kina ji na ko?
Na'am.
Shi kenan Rahila ta zo, Allah dan annabi da ya haƙuri kaza da kaza kaza. Wallahi wallahi a lokacin nan ƙofar gidan nan ya cika dandan, aka yi kai aka yi kai family, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ai daman an ce Libya za su tafi waye da waye kaza da kaza. Na ce ku kwantar da hankalin ku, aure na fasa. Wallahi san da Rahila ta zube a gabana suwanniya a gabana, babar ta sa hannu take dukanta ana janye ta, amma wallahi zuciya ta ta ke kashe. Na cire auren a raina tun maganar da na ta furta wa yayana akan cewar ai aro shi na yi ba ma ta yadda da shi ba. Sannan kuma na ɗebo mutane can gida ana biki nan, na ɗebo mutane za a ɗaura aure da tafi da amaryata. Abin nan da ya bata min rai, wallahi wallahi na cire abin a raina. San da Rahila ta zube a gabana ko kallo ba ta ishe ni ba, haka ba ta sa hannu ta ringa dukanta. Don uwanta a lokacin nan, uwa dan Allah ya sa akwai wasu masu hankali a ciki ba, sun dan caccanye ba cacce ne aka so a auren sosai yadda ba ta tunani. To yayan mu da ni da abokanai na kusan alhamdulillah duk wanda zai ce kar kai zai janye, akwai wanda sosai sun fara rage hannu za a yi abin da ba su ba, kun gane. Ni kuma akwai wanda already suna kawo a kowa ma su cire na babbar riga su mun wulakanci da wani wayo, gane. Yayan mu ya tattara mu ya zuba ma mota, akwai wani aboki na wanda yana da wani mai gida a nan, muka zo ya ce mu je gidansa mu kwana, sai sa ai shi da ya gaya mana wannan ma ai ya san Nura a Zawiya, yanda ya san Muhammad ya san Nura a Zawiya, ya san Nura kaza, ya san Nura kaza. Ai da mun magana da shi ma ai shi sun san shi a kurkuwa, in dai maganar dan a bada aure ne akan ba a san wani ba ko ba a yarda da mutane ba ko wani waye, ai shi ya isa zai tsaya mana. Sai sa ya a zo mu je wajen baban wajen shi a wani yarinya, a kira babar yarinya a ƙara sasanci a karan fa. Na ce musu wallahi wallahi ni fa na hakura da aure, sun gane, wallahi wallahi na hakura da aure. Sai ya mu ya sani ya ce Nura, ce na ce kana son yarinyar nan, kana son ta kuma karkan musu wannan ka ɗauka bacin rai ne shigo gashi gashi, amma tun da mun samu wannan za mu ga a daidaita al'amarin nan ya da ce shi kenan a cikin Suka tafi, suka je aka saka aka sasa a ba sai dai sati. To a lokacin na ce, yaya, na yi wannan bisa umarninka da an tafi za a daura auren nan, falin lahi alhamdu na yadda, amma wallahi in sai an tura ni gida na ƙara dawowa sati da sati, wallahi na hakura da auren nan. Muka tafi Rahila kira a waya, kira gawa, ta kira abokaina, ta turo. Ta wuni tana yi cikin dare ba hanyar ci a cikin ta. To ban shi ta kira yayan mu, dan Allah in daga mata waya ko sakan 30 ne, yi magana da ita. Na daga waya. Ni gaskiya duk abin da suke ji amma ba abin da yake shiga kunne na, saboda lokacin raina gaskiya ba ci, na fita daga sabgar auren, kawai in koma gida in samu salama. To yani a nan sai yi wa yayana waya ta roƙansa dan Allah su dawo, da ya dawo da ni, idan ya dawo da ni za a zo za a zauna a yi wannan maganar auren, a satiyan nan za a daura aure tare da mata. Yayan ya ce kin tabbatar kun yi magana? Nan ma yayana ƙara convincing ɗina, muka dawo gidan babar su Rahila, muka zauna da yan uwanta da Rahila a falo akan cewa gashi gashi abin da yake faruwa. Yayan mu ya ce daga nan duk wanda za a haɗa mu da shi ya bi ya ga family ɗin mu, ya ga dangin mu, ya ga gidajen mu da komai da komai. A Najeriya muke fa, duka state nawa ce tsakanin mu, duk da dai akwai nisa, daga state akwai nisa. Kun fahimce ni?
Na.
Wallahi nan ma ai kaza da kaza a wajen Rahila ta dire ta ce wallahi wallahi ba ɗaura aure ba a safiyan nan, wallahi wallahi ba za ta zauna a gidan ba. Babar ta ce wallahi ni kuma dan daura miki auren da sai dai kun za ta shiga ciki. Kuma haka aka yi. Kenan muka dawo gida, a tsarin gida an cika ana biki, kun gane? Ana celebration na abubuwa sosai sun kankama. To za mu ta wani cewa abokan ya, to kun ga dai abin da ya faru, da Allah yanzu mu je gida irin cikin taron biki da wani ringa ga abin da ya faru da waye, kowa kuma sai ya cikin gida sai amma tun da mu rukunin nan ya mu muka sani, su ma suka fara kawo wannan shawara, suka ce da Allah mai shiru inda already an riga an yi yaran su biki sai a yi biki duka, kun gane? Haka kawai kowa an goya daura aure ya waye na amarya kawai sai dan ya ke, kun gane?
Malam, An samu an yi auren ko?
Yayan mu ya kira ba. Yes.
Ya ce an samu an yi auren ko?
Eh, an samu.
Yawwa, yanzu ina so mu ina so mu ɗan je gaba tun da ka wannan shin gaba ne ga yadda da kai da Rahila kuka tafi Libya.
Ya yi labarin da To gaskiya ta Maryam ki bannan dan fara samun kiyan da Rahila ta biyo ni.
Na'am, to.
Ko ba haka banda?
Na'am.
Kin ga ta ce ni na kira. Ne gane? Ni kuma Rahila wallahi ban ma san ta zo mai gatar ba. Ban san ta zo mai gatar ba. Yayana ta kira ta ce man tana mai gatar, yayana kira ne sai ka san da ta taho, na ce wallahi ban sani ba, amma dai ta ce mun ta tabar gida. Kuma ga ni a gaban ka ta faɗa. Kina ji na ko?
Na'am.
Yawwa, kuma ya aboki na kira ne sai shi ma ta kira shi ma tana tasha. Nura, yarinyar nan tun ta riga ta biyo ka, wulaƙanci na yawa, ka ji ta saurare ta, ta waye da waye. Na ce a wanda ya ce na ba matsala. Tana ina? Ya ce ga ta sai muka hau mashin muka je muka tare ta. Na ce Rahila, ta ce na kun biyo ni, kun ga dai abin da ya faru, wallahi Rahila wulaƙancin da aka mun a garin ku, wallahi auren da ya fita daga gare kun gane. Sai ta bani haƙuri, na ce to shi kenan, yanzu mu sai tasha ki koma gida. Sai sa ta yi dan Allah da annabi karin mai da ita gida, ita wallahi in zan mai da ita gida wallahi daga nan sai dai ki kula, dan ba za ta iya koma gida su ba. Sai sa ne to shi kenan, sai na kira matata, uwar gidana kenan, na ce mata madan kin ji kin ji abin da yake faruwa, amma da Allah yana so kuma wata alfarma guda ɗaya, da Allah ba na so ya zamana yarinya ta biyo ni kuma in kai ta wani wajen ta kwana. Duk yanda ake ciki ko abinci ne zan ke kai mata, zan ki wannan dan gane dan irin cire kwakwanto da waye, na roƙe ta alfarma a kan ta zo su zauna tare da ita. Kun fahimce ni? Kuma mata ta ta yarda ta karɓe ta hannu biyu. Ki duba ki ga wanda za a yi wa kishiya fa, wanda za a yi wa kishiya an ce faɗa aure bai ɗauri ba, wata wata ce sai ta yi fati, amma wallahi baiwar Allah na haka ta karɓi Rahila hannu biyu. Yadda kika san da auren da ta zo, kin gane, sai da suka yi kwana 3 gidana. Daga nan fa babu Rahila ta rinda kirana, dan Allah dan Annabi ya haƙuri Rahila ta dawo, saboda ba ma ta daga wayarta, na haƙuri Rahila ta dawo. Na ce to dama ni ai ba ni na ki ba, kuma ba ni na kawo matsala ba, ba ni na kawo na abu ko kuka kawo, ni dai duk yanda ake ciki ku ce ni ku dawo aure ya kun fahimce ni. Ni kuma ina ta fafutukar yanda zan yi samu nemi me way out solution, maslaha ta. Kun fahimce ni? Ana nan ana nan, to duk abu da zai je ya dawo min. Kin gane? Na kan bincike wanda suka zama malamai na, magabata na, iyayena. So already gaskiya ma yin siyata bayan ana na aure da ke, babu abin da ya ci mata ciwo. Kin gane? Kowaye a ce yau ya tafi neman aure an yi wa ɗansa irin wannan. Kin gane? Ga shi dai abin tana jin haushi na, amma ya mata ciwo. Kin gane? Kuma kin san kuwa haka ne kuma
Malam Nura, saboda lokaci, tun da ka riga ka wannan shimfiɗan kuma mutane sun zo sun san cewa ka aura Rahila. Yanzu mu je kai tsaye, ya aka yi Rahila ta bi ka kuka tafi Libya? Da shi ne asalin ƙorafi.
Maryam.
Na'am.
Maryam, abin da kuma saboda kin san kan hajiya ya mun shimfiɗa, kuma ya kamata ni ma in yi shimfiɗa. Kin ga ko wannan bayanin da
Ka kai minti, ka yi shimfiɗa kai minti 20.
40 dai.
Mun baka kusan minti 40 ka yi shimfiɗa. To ka ga yanzu sauran mana minti 20, shine muke so yanzu kai amfani da wannan sauran mintukan ka yi ma duniya bayani ya ina Rahila take da ƴan uwan, duk dai maganganun da ya taso na tafi.
Alhamdulillah. Lokacin da na tashi tafiya Libya, na fahimci ƙalubalalluka na wanda already mun yi magana da ni da matata da Rahila, mun yi meeting akan cewa to kun ga dai yanayin da nake ciki irin na yanda al'amura duka suka sassaɓe, so zan tafi in bar ku. Kin gane? Sai muka fara shawarar irin to me zai hana, tun da already da mun fara maganar za ka tafi da Fati ko kuma ka tafi da Rahila, ka tafi da ɗaya daga cikin mu. Su suke wannan magana. Kin gane? Saboda za ki sha mamaki in kin ga yadda Allah Ubangiji ya taimake ni na haɗa kan matana. Kin gane? Ina proud da wannan, kuma Allah ya taimake ni, na san baiwa ce ta Allah, amma na iya bakin ƙoƙari na na haɗa kansu. Wallahi wallahi, ta a lokacin tana da ciki nake jin almost 6 months, shine dalilin da ya sa da uwar gidana zan fara tafiya ba kafin ta ɗan yi zamanta ta koma Rahila ta dawo. Da yardar uwar gidana ta ce min ita Rahila normal ne, ta hassale mana dan shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi, idan ta haihu ta ɗan ya yi kwari za ta iya tsohuwa Rahila ta dawo, wannan babu matsala. Haka mutum sun fahimce ni. Sannan kuma maganar da inna ta cewa wai ba ta san zuwan Rahila Libya ba, domin al'ummar Annabi duka mu tsaye da hankalin mu mu waje abin a tece.
Na'am, Yayanmu.
misali.
Da Allah dan daura akan kiran nan a WhatsApp ɗin.
Malam Nura, da Allah ɗan dakata.
Na'am.
Eh, sai dai mu kira ka da wani layi, ka san an okay, ana ɗaura mutum akan WhatsApp ko?
Eh.
Eh.
Haka ne. In Malam Nura, dala ka ɗan yi haƙuri, bari in ɗora ɗan hajiya kan wannan WhatsApp call ɗin nan. Ka ɗan yi haƙuri, bari in ɗora yayanmu. Ina kiransa. Yayanmu ya zo, kiran ya zo? Yawa, to na ɗora shi. Na'am, gashi nan ina tare da yayanmu akan layin nan.
Malam Nura, duka mun ji bayananka, duka mun ji bayananka da shimfiɗar da kai komai da Allah ya saka da alkai.
Amin.
Yanzu dai duka mun ji cewa ta bi ka Libya, kun yi zaman aure a Libya, yanzu ina take?
Na.
Yanzu tana ina?
Lokacin da muka tafi Libya, kana ji na? Na shigo a cikin wani yanayi. Ka fahimce ni? Yawa. Kuma alhamdulillah Allah ya mun baiwa da nasibi da duk wani abu da mai iyali ya kamata ya samu a Libya na samu.
Wannan abin ka na magana.
Da ƙarshe ina ko ƙarshe yan Libya sun san yadda zaman Libya yake. A ce a yau kana ma'aikaci na kilini wanda already baka ita ma riƙe mace ba na farko, amma cikin nasibin Ubangiji, Allah Ubangiji ya bani gida wanda nake zaune kyauta, wanda matata za ta yi aiki a cikin gidan nan, ni ma zan yi aiki a cikin gidan nan a biya ni, kuma dan zan fita waje famasi in yi aiki a biya ni again. To Allah Ubangiji ya mun baiwa a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi na Libya wanda ba sana'ar hannu gare na. Ka fahimce ni? Al'amuran mu sun fara tafiya normal lokacin da muka zo.
Nura, kamar muka yi fahimci tambayar da na maka ba. Nura, kana ji na? Kamar baka fahimci tambayar da na maka ba. Ina take yanzu?
Ban sani ba da Asiya, amma kuma ina baka dalilin da yasa ban sani ba. Dalilin duka da ɗauke wannan kaddara misali zan ce. Ka fahimce ni? Ai bayani dai kamata ya tsaya a ji ya tarihin rayuwarmu ta kasance. Misali, mata ta ce ba duk inda aka ce wannan mata ta ce a cikin gidana ya kamata a san ta, haka ne? A matsayina na wanda na kawo Rahila tafiya, misali, a yau ni nake da alhakin da za ta shiga wani yanayi in nemi mafita, saboda in ta je ta dawo a kaina za ta tafi, ko ba haka ba ne? Amma ina so in baka labari ne a kan yadda mahaifiyarta ta shiga ta fita, ta hana ta zaman gidana, ta hana ta in mai. Kuma wannan abin da nake gaya ma ɗan hajiya, in ka ce in baka shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai har zuwa 10 zan kawo masu. Kuma ina da voice voice. Kana ji na? Ɗan hajiya? Yawa, abu na farko, lokacin da Rahila ta fara bani matsala, sai da muna magana da ita lokacin da nake bata haƙuri akan cewar ba zan sake ta a Libya ba, saboda ba a Libya na aure ta ba. Sai da na yi ƙoƙari na yi recording voice, na tura wa arwalina, na tura wa shehina, na tura wa arwalinta Alhaji Ali, na tura wa babarta. Amma babarta abin da ta fara ce mun, dan Allah dan Annabi ya haƙuri, in dai da kila ce mai matsala za ta san yadda za ta yi ta, saboda yanzu mun dawo ma mutunta na baya dariya zai mata, abin da ake so kenan. Ka fahimce ni? Na ce mata ni duk ba wannan nake duba ba. Na ce babu ce yadda za a yi zo da mace da ke min ikirarin za ta fita ta bani, wanda suka ji voice ne su ko mutum 10. Na farko kenan. Na biyu, an zo level ɗin da muka zo muka ƙara samun matsala. Kana ji na ko? Muka zo muka samu matsala, na ga tun da in na kira mahaifiyarta ba wani tabbata da za ta bani ba, in yi ta maza in yi wa yau in tura Rahila gida kowace irin hanya, misali da na san Rahila za ta je gida lafiya. Ka fahimce ni? Saboda ni na kawo ta. Misali, a lokacin na nemi mota na ɗora ta zuwa Sabaha, ka gane, muka yi magana da ɗan ɗansu komai da komai. Kana ji na?
Muna
To a lokacin ashe suna preparing din shigo da waɗannan mutanen guda uku, wannan matan da Anti Sakina da Maryam da yar Hajiya. Kana ji na ko? Suna preparing din wannan shigowa. Na yi wa matata wayo.
Ba kai ka Ba kai ka shirya su zo ba?
Na je ta Kafin mu je nan, ni ba ni na shirya musu ba, kuma duka za su bayan
Amsa tambaya ta tukunan, Malam Nura. Ba kai ka shirya zuwan su Libya ba?
Ba ni ba ne, kawai dai daga ƙarshe na shiga ne domin in canza akalarsu mu koma gida. Kuma duka za ka ji yadda bayanin ya tsaya. Kana ji na ko? Na ɗora matata karo na biyu akan ina so in mai da ita gida. Direba ya zo mu yi magana da shi cewar na nuna mata mai gidana ne yake aiki a wani waje, za mu je za ta yi wa mata aiki, ni ma zan yi wa ɓangaren maza aiki. Daga nan za mu wuce asibiti a dan ƙara duba lafiyar da yake a lokacin ba ta jin daɗi sosai. Ka fahimce ni? Na mata wannan ƙaryar, na ɗora matata a mota, muka shirya da direba da komai, na ba shi kuɗi sa akan cewa zai kai ta Saba. Idan ya kai ta Saba, akwai ɗan kamashin da muke magana da shi, zai ɗora min ita da taho Agadas, daga Agadas ta dawo gida. Amma kafin ta je Sabaha, babarta sai ji ne abokina ya kawo min waya tana zage-zage, dan me zan maida mata ita gida. Sai da na fi salsalin salsalar menene faruwar hakan, ashe wani ta kira a nan Saba, mijin wata ya gaya mata yadda za a yi, ta je sakin point ta yi dragging akan cewar ai ba ma ta san inda za a kai ta ba. Ka fahimce ni? Ni kuma a lokacin ma na riga na mata waya ne. Dalilin da yasa ta kira gida, saboda ni ba na ɓoye ɓoye gaskiya. Ta ce, "Nura, tafiya fa ta ki ta kare, ina za a kai?" Na ce, "Rahila, ki ya haƙuri, na ga zaman mu da ke ba zai yi ba ne, amma dan Allah ki ya haƙuri, ki ya fi ki koma gida." Ka gane? Shi ne dalilin da yasa ta kira gida. Aboki na yana nan wanda ya kawo mu waya, saboda a lokacin ni tun da na gaya mata wannan na riga na kashe wayata, kuma na gaya wa direban kar ya sake ya bar ta fita har sai ya kai ta wajen ɗan kamasho wanda na tura shi already da matarsa. Mun yi magana da shi da matarsa, za ta sauka a gidansa tukunna, daga nan za su dora ta a mota zuwa Agadas, daga Agadas za ta tafi gida. Ka gane? Duka wannan na riga na tanadi kuɗi da komai da komai. Ka fahimce ni? To a lokacin na kashe wayata, aboki na zo ya same ni yake cewa ai in nace ta kira shi, Rahila ta ba shi lamba, ta ba ta lamba ta, ta kira ni ta ce in kawo ma waya. Ina ɗagawa na da ita da ƴarta yayin Rahila suke surfa mun ashar. Har yau shi ma ina da voice ɗin akan me wallahi ko na mai da Rahila gida sai sun dawo da ita Libya. Na ce to kuma afuwa guda ɗaya.
Bari in dawo da ita, tun da Rahila ta san mutane a Libya yanzu ta buɗe ido, a gobe ma ta dawo, amma ni kuma haƙuri in dawo muku da amanar da na ɗauka, na san me nake. Ka fahimce ni? Wallahi nan direba ya kira ni ce ka ji abin da
Malam Nura.
Ma'aikata sun ce in dawo da ita.
Malam Nura, duka voice note ɗin da hujjoji da kake da su da duk abin da kasancewa za ka yi amfani da su wurin gamsar da mu cewa abubuwan da kake faɗi gaskiya ne, za ka tura su a yanzu idan muka yanke waya da kai. Lokacin da za mu kuma ya riga ya karatu. Idan muka saurara gobe in ta kama mu buga ne ma za mu buga, sannan sai ka ci gaba da yi mana bayani. Amma dai yanzu za ka tsaya daga ni.
Yawwa, to kaji karo na farko da na yi ƙoƙarin mai da matata gida.
A yanzu
Wannan shi ne
karo na biyu idan mun dawo gobe idan
Ka gane? Sannan kuma in ƙara wata shimfiɗa ko dan kawai shi kenan da hajiya, ai magana ake ci gaba, na san ba wai na gama ba ne, amma dai har da Allah ina mai roƙo saboda wannan abu in ka bani kwana 24 hours wallahi ba za su kare ba da hajiya kawai, amma ina takaitawa ne, ko ba haka ba? Shi yasa nake ƙara roƙon alfarma a bani lokaci.
Gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba.
Yawwa, insha Allah. Gobe ƙarfe nawa?
Za mu kira ka misalin ƙarfe 3 Allah ya yarda. Da mun buɗe shiri da kai za mu fara shiri, kai za mu kira. Anti Maryam.
Na'am, yayanmu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ki sauke shi akan kira sai mu rufe shiri kawai.
To, bari sauke Malam Nura.